Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasantuwa a Bin Usman TV a darasin Crypto at Hausa, wanda wannan shine darasi kashi na 7. Bitcoin shine cryptocurrency na farko da aka haifa a duniya kuma ya rayu a ranar 3 ga watan Januwari na shekarar 2009. To abin tambayar a nan shine, menene masomin tushiyan al'amuran da suka bayi zuwa ga haifuwar Bitcoin? Amsa: Haifuwar Bitcoin ya tasirantu ne daga gamayyar afkuwa da kuma evolving na wasu abubuwa na fasaha, tattalin arziki, falsafa da dai sauransu. A dunƙule dai, tushen muhimman abubuwa waɗanda suka jagoranci haifuwa, samar da ko kuma ƙirƙirar ko kuma wanzuwar Bitcoin abubuwa ne ƙwara huɗu kamar haka. Tushen muhimman abubuwa waɗanda suka jagoranci haifuwar Bitcoin abubuwa ne ƙwara huɗu kamar haka. Na ɗaya, cryptography. Fasahar cryptography ta samo ne shekaru ɗaruruwa baya da suka shuɗe, inda mutanen wancan lokaci suke amfani da fasahar cryptography domin sirranta ko kuma ɓoye wasu saƙonni da suke son aikawa daga wani zuwa wani. Al'umma da dama sun wanzar da gudunmawarsu tare da bunƙasa fannin na cryptography, wanda kuma yana da dogon tarihi shekaru ɗaruruwa baya da suka shuɗe. Sai dai duk da haka, akwai wasu daga cikin waɗanda suka fi zama fitattu. Tarihi ya nuna su a matsayin waɗanda suka fi wanzar da ba da gudunmawarsu a fannin na cryptography, wanda kuma sanannu ne kuma manyan guraye a fannin na ilimin cryptography. Su ne ya haɗar da akwai Whitfield Diffie, Martin Hellman, sai kuma David Chaum. Abin tambaya a nan shine, wace irin gudunmawa waɗannan mutane suka wanzar a fannin, kuma yaushe ne hakan ya faru, sannan ta yaya hakan ya tasirantu wajen samuwar Bitcoin? Amsa: A tsarin tsohuwar cryptography na gargajiya na da can, idan mutane biyu suna son gudanar da wata hulɗa ta sirri a tsakaninsu, kamar na aika saƙo wanda ba sa so wani ya san abin da ke faruwa, don haka sai su yi amfani da fasahar cryptography. Shine a farko sai sun fara rarraba mabuɗin sirrin saƙon a tsakaninsu tukunna, sannan sai su aika da saƙon, wanda key ɗin da za su yi amfani da shi wajen encryption ɗin saƙon kuma shine dai key ɗin da za su yi amfani da shi su yi decryption na saƙon, wanda ake kira symmetric. Misali, mutane biyu ne suke son musayar saƙo a cikin akwatin ƙarfe wanda aka garkame ta da kwaɗo. To kafin ɗayansu ya aika da ɗayan saƙon da aka sanya a cikin wannan akwati wanda za a datse shi da kwaɗo don ba a son mutane su san menene a ciki, to sai ya zamana kowa ya mallaki irin ɗan mabuɗin key ɗin da zai amfani da shi wajen buɗe kwaɗon akwatin. Shine idan ba ku manta ba, mun kawo misalan masoya ƙwara biyu a darasin Crypto at Hausa kashi na 3, wanda suke son aikawa da junansu saƙon soyayya amma ba sa son mahaifin yarinyar ya sani. To wannan misali da muka kawo, wato reverse alphabet a labarin, misali ne na cryptography na gargajiya, wanda bayan masoya biyun kuma idan sun yi wannan rubutun saƙon, duk wanda ya san salon reverse alphabet to kai tsaye zai karanta saƙon da suke son aikawa. Wannan yake nuna cewa har yanzu akwai sauran rina a kaba a tsarin cryptography na gargajiya. Da haka ana nan ana nan, a shekarar 1976 mutane ƙwara biyu, wato Whitfield Diffie da kuma Martin Hellman, suka wallafa wata takarda mai taken New Directions into Cryptography, wanda suka juya akalar tsarin cryptography na gargajiya ya koma na zamani, wato modern cryptography. A cikin wannan takarda sun gabatar da wata idea ko manufarsu da za ta kawo sauyi a fannin cryptography, wanda sabon tsarin ake wa laƙabi da public key cryptography. Yayin da sashen mutane za su iya hulɗa a tsakaninsu cikin tsananin tsaro kuma a idon kowa da kowa, ba tare da wani ya iya decryption ɗin saƙon ba, sannan kuma ba tare da kuma sun bi irin tsarin cryptography na gargajiya ba. Shine ake amfani da keys ƙwara biyu, wato public key da kuma private key. Shine ya kawo mu har yanzu ana amfani da wannan tsarin a duniyar cryptocurrency. Wanda insha Allah a nan gaba za mu zo da cikakken ƙarin bayani akan yadda wannan tsarin yake aiki, wato na public key da kuma private key. Ana nan ana nan kuma a shekarar 1980 sai ragowar mutum na uku, wato David Chaum, ɗan Amurka ne, ya ƙirƙiro wata fasaha da ake wa laƙabi da blinding formula a fannin na cryptography.
Blinding wata dabara ce da take baiwa mutum damar a yi masa sign, ma'ana ya samu alama da shaida ta nuna amincewa mutum ke da mallakin abinsa ba tare da ya bayyanar da zahirin sirrin abin da shi mutum ya mallaka ba. Wanda a dunkule waɗannan ci gaba da aka wanzar a fannin na cryptography shine ya yi wa Bitcoin sharar fage na wanzuwarsa a duniya, kuma har yanzu duniyar cryptocurrency take tafiya akan gwadabansa. Yanzu mun ji abu na ɗaya, wato cryptography, sai kuma abu na biyu shine cypherpunk movement. Shin ta yaya Bitcoin ya tasirantu da cypherpunk movement, sannan me hakan yake nufi? Amsa: a tsakanin shekarar 1980 zuwa shekarar 1990, wato gagarumar guguwa ta taso, amma ba guguwa ta iska nake nufi ba, wadda ta dunkula sashen al'umma wanda ya haɗar da cryptographers, mathematicians da kuma activists suka dunkule waje ɗaya akan aiki a manufa iri ɗaya, wanda wannan gagarumar tawaga ake mata lakabi da cypherpunk. Wannan yunƙurin haɗin gwiwa a tsakanin cypherpunk ya wanzar da gudunmawa ƙwarai da gaske kan abin da ya shafi fannin cryptography, yayin da sun yi imani sosai wajen ganin sun yi amfani da kundin sirri, wato secret code, domin kare da kuma lulluɓe sirrikan al'ummar duniya da kuma ƙalubalantar ƙarfin iko na shugabanni ko kuma masu riƙe da madafun iko da suke gwadawa akan al'ummun da suke a ƙarƙashin su, wanda cypherpunk suna ƙoƙarin promoting na individual autonomy ne. Ga wasu daga cikin cypherpunks da kuma irin gudunmawar da suka wanzar. Na farko akwai David Chaum, wanda ya ƙirƙiro wata fasaha da ake lakabi da blind signature ko kuma blind formula, kamar yadda bayani ya gabata. Na biyu, Timothy C. May da kuma Eric Hughes, wanda sun yi haɗaka wajen samar da Cypherpunks Mailing List, wanda ta zama babbar cibiyar tattaunawa akan fannoni da dama, musamman fannin cryptography, wanda a wannan mailing list ɗin ne aka samu ɓullowar Satoshi Nakamoto daga cikinsa. Inda kuma ta wannan mailing list ɗin ne shi Satoshi Nakamoto ya gabatar da ƙudurinsa na ƙirƙirar Bitcoin. Mutum na uku, Hal Finney, wanda idan ba ku manta ba a darasin da muka zo da shi a tarihin Satoshi Nakamoto, Hal Finney yana daga cikin waɗanda aka yi zargin kasantuwarsu a matsayin Satoshi Nakamoto. Wanda Hal Finney a tafiyar Cypherpunk ya taimaka wajen bunƙasuwar Pretty Good Privacy, wato PGP, wata software ce wadda Phil Zimmermann ya ƙirƙira. Sannan again ya yi aiki akan wani tsari na digital currency wanda ake kiransa RPOW, ma'ana Reusable Proof of Work. Kai da sauran abubuwa da dama wanda Hal Finney ɗin ya wanzar da gudunmawarsa a tawagar Cypherpunk da sauran mutane da dama. A dunkule dai a taƙaice, ɓullowar wannan tawagar ta Cypherpunk ya haifar da babban tasiri da ya bayi zuwa ga haifuwar shi Bitcoin ɗin. To menene kuma abu na uku? Amsa. Abu na uku shine electronic cash system ko kuma a ce digital cash system. Electronic cash system wani tsari ne ko fasaha da ta fara samun karɓuwa ne a ƙarshen ƙarni na 20, inda za a yi amfani da kuɗaɗe akan na'urar kwamfuta domin ga siye da siyarwa na abubuwa da makamantansu, ko kai transfer daga wane zuwa wane. Don haka wannan tsari ya fara karɓuwa a hannun mutane a ƙarni na 20 ɗin, wato lokacin wanzuwar evolution na shida da ya soma. Kamar yadda mun zo da tarihi evolution ɗin da kuɗi ya biyo tun evolution na farko, trade by barter, a darasinmu na farko a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV. Yanzu mu dawo kan batunmu. Lokacin da wannan al'amari ya soma, an samu yunƙuri da dama daga sashen mabambanta mutane domin ƙirƙirar ire-iren waɗannan kuɗi na digital wanda za a iya amfani da su don gudanar da hulɗar kasuwanci na yanar gizo ko kuma a ce online. Sai dai daga cikin ire-iren waɗannan kuɗin, wasunsu an fitar da ƙudurin fasahar kuɗin ne wanda iya shiri ne a kansu ya wakana, amma ba aiwatar da su sun fara aiki ba. Wasunsu kuma an aiwatar da su sun fara aiki kuma sun ci nasara, wasu kuma ba su ci nasara ba. A taƙaice dai waɗanda suka cimma nasara ma daga baya kuma sun haɗu da wasu ƙalubale wanda bisa dole masu project ɗin suka watsar da al'amarin. Wanda yawanci ƙalubalen da kuɗaɗen suka fi ci musu tuwo a ƙwarya a lokacin shine rashin karɓuwa da ake samu daga hannun mutane, sai kuma matsala ta double spending. Duk wani abu da ya kasance a zubin digital kamar hotuna ko files, bidiyoyi, waƙoƙi da sauransu, to mutum yana da damar kwafarsa. Misali, idan hoto ne, to mutum zai iya ninninka shi Sama da su ɗaya. Kuma zai iya tura wa abokanansa wannan hoton ko su nawa ne, kuma ba tare da an samu bambanci da asalin hoton ba. To don haka, tunda shi ma kuɗi a zubin digital yake, don haka sai a lokacin ake ninninka shi sama da su ɗaya. Misali, sai ya zama mutum kuɗin da ya rage account ɗin shi ₦1,000 ne kacal, amma sai ya amfani da wannan 1,000n ya yi ta tura mutane da yawa, kuma still dai 1,000n tana nan. Da haka dai sai wannan matsala ta double spending ta zama babban ƙalubalen da ta haifar da mummunan tasiri a lokacin. Mutane kuwa suka rinka cin karensu babu babbaka. Na san wani yana cewa ina ma, ina ma yana nan lokacin da an burga alƙalla ko. A lokacin, don gujewa wannan matsala, sai aka zo da tsari na amfani da trusted third party. Shine lokacin da idan mutum zai yi transaction, sai a gabatar da wani third party da aka aminta da shi, kamar banki kenan. Sai ya tabbatar da an tantance kowane transaction ɗin da mutum zai yi. Bayan ya kashe wannan kuɗin, to ba zai yiwu daga baya kuma ya zo again kuma su ɗin dai kuma ya sake cewa zai yi amfani da su ba. Da haka dai amfani da wannan tsarin sai ya magance wannan matsala, amma kuma ba 100% ya magance ta ba. Domin kun san inda matsalar take? Na san za ku ce a'a. To inda matsalar take shine, shin su waɗannan third party ɗin da za su rinka tabbatar da transaction ɗin mutane, wane yaƙini da tabbaci ake a kansu cewa ba za su yi ha'inci ba, tunda mutane ne kamar kowa, ko kuma a ba su wani cin hanci domin su yi abin da ake so ko makamancin wannan? Don haka dai a dunkule a taƙaice, matsala ta double spending ta kasa magantuwa 100%. Sai mutum ɗaya ne ya iya zuwa da mafitar da ta magance wannan matsalar 100%. Kun san wane ne? Amsa. Za mu zo kansa, za ku ji shi insha Allah. Yanzu dai a gurguje bari na kawo mana misalan ire-iren waɗannan digital currency system ɗin da suka wanzu a lokacin. Na ɗaya akwai eCash, wanda a bisa abin da yake sananne kuma tarihi ya bayyana cewa David Chaum shine pioneer da ya fara fitar da concept, ko na ce ya fara fitar da manufarsa na ƙirƙirar digital currency a takardarsa mai taken Blind Signatures for Untraceable Payments a shekarar 1983. Wannan fasaha ita ta bayi zuwa ga ƙirƙirar digital cash system, inda ya yi wa kuɗin nashi laƙabi da eCash. A taƙaice dai, eCash shine kuɗi na farko na yanar gizo da aka fara ƙirƙira, amma kuma wanda tarihi ne ya bayyana gare shi kuma ya shahara. Da haka dai duk wanda ma ya tambaye ku cewa shin wani digital currency ne aka fara ƙirƙira ko kuma aka fara zuwa da manufar ƙirƙirarsa, sai ku ce eCash shine wanda tarihi ya shahara a gare shi. Idan kuma an tambaye ku cryptocurrency na farko a duniya da aka fara samarwa, sai ku ce Bitcoin. Allahu a'alam. Da haka dai bayan David Chaum ya zo da manufar ƙirƙirar wannan digital currency, wato eCash, sai kuma ya fara tunanin yadda kuma za a aiwatar da shi a aikace. Wato a karon farko eCash ɗin ya zo ne a rubuce, wato theoretical concept. Yanzu kuma yana ƙoƙarin implementing ɗinsa ya zama na cewa mutane za su iya ta'ammali da shi. Da haka sai ya ƙirƙiro wani kamfaninsa mai suna DigiCash a farkon shekarar 1990. Sannan kuma a shekarar ne kamfanin ya soma aiki akan project ɗin na eCash, wanda sun cimma nasarar ƙaddamar da eCash ɗin a shekarar ta 1990. Da haka dai bayan ƙaddamar da eCash, ana tafiya ana tafiya sai ya fara fuskantar ƙalubale iri-iri, kamar na rashin karɓuwa da bai yi ba sosai a hannun mutane, da kuma competition da ya rinƙa haɗuwa da shi. A ƙarshe ma kamfanin ɗungurungun, wato DigiCash, ya fuskanci matsaloli na kuɗi, wanda hakan ya haifar da kamfanin ya faɗa yanayi na fatara da talauci. Daga bisani kuma ya rushe a shekarar 1998. Wannan shine ƙarshen labarin eCash. Sai kuɗi na biyu shine eGold. eGold wasu mutane ne, wato Barry Downey da kuma Douglas Jackson, suka samar da shi, inda aka ƙaddamar da shi a shekarar 1996. eGold tsarin digital currency ne da yake aiki a madadin gold na zahiri. eGold a farko ya samu farin jini a hannun al'umma sosai, amma kuma a ƙarshe ya yi crashing sakamakon wasu al'amura na yau da kullum. Sai kuɗi na uku, Hashcash. Hashcash digital currency protocol ne wanda an ƙaddamar da shi a shekarar 1997 daga wani mutum da ake kira Adam Back, wanda an tsara Hashcash ne saboda ya yi aiki akan wasu dalilai daban-daban, kamar misali, ana so Hashcash zai yi aiki akan taƙaita saƙonnin email marasa fa'ida Da kuma hana faruwar wani abu da ake kira DDoS attack da dai sauransu, wanda a lokacin ya yi farin jini sosai. Sai dai kuma shi Hashcash ɗin bai yi crashing ba, wanda ya ci gaba da evolving ne, yana yin merger da sauran fasahohi da suka wanzu a bayansa, kamar ya yi merger da Bitcoin a shekarar 2009. Kuɗi na huɗu shine BitGold. BitGold theoretical concept ne, ma'ana nazartarsa kawai aka yi amma ba a ƙaddamar da shi ba, wanda Nick Szabo ne ya gabatar da shi a shekarar 1998. Sai kuɗi na biyar, B-Money, wanda shi ma B-Money theoretical concept ne kamar BitGold, wanda wani mutum mai suna Wei Dai ya ƙudurci aiwatar da shi a shekarar 1998. A gurguje dai bari mu ƙarasa lissafo wasu daga cikinsu, kamar Web Money, wanda ya wanzu a shekarar 1998, sai kuma Plugs and Beans, wanda an ƙaddamar da shi a shekarar 1999, sai kuma KuCoins, wanda an gabatar da shi a shekarar 2000 cif cif, sannan kuma sai kuma Liberty Reserve, wanda aikinsa ya fara ne, ma'ana aikinsa ya fara gudana a shekarar 2006. Waɗannan su ne wasu daga digital currency sanannu kuma wanda suka shahara sosai a duniya. Sai dai duk cikinsu babu cikakke da za a kira shi, a kalle shi a kira shi da cryptocurrency, sai dai a kira shi da digital currency ko kuma digital cash system. Da haka dukkaninsu sun taimaka wajen bayuwa zuwa ga ƙirƙira ko kuma haifuwar Bitcoin. To gaba-gaba dai muna ta kusantar ranar da aka haifi Bitcoin. Muna bibiya akan abubuwan da suke masa sharar fage. Yanzu saura abu na ƙarshe, wanda shine abu na ƙarshen da kuma ya yi tasiri matuƙa da gaske wanda ya bayi zuwa ga haifuwar Bitcoin ɗin. Ba komai ba ne face financial crisis na shekarar 2008. Shin menene ya faru game da financial crisis ɗin na shekarar 2008? Sannan ta yaya ya yi tasiri wajen haifuwar Bitcoin? Amsa: Financial crisis, ko a ce GFC, ma'ana Global Financial Crisis, wata babban masifa ce da ta afka wa tattalin arzikin duniya a shekarar 2008, wanda aka yi fama da badakalar kuɗaɗe, inda al'amarin ya samo asali ne daga ƙasar Amurka, sannan daga bisani masifar ta warwatsu zuwa sassa daban-daban na duniya. Wanda a bisa abin da tarihi ya nuna cewa wannan ita ce masifa mafi muni da ta dirar wa tattalin arzikin duniya tun bayan rushewar tattalin arziki da ya faru a shekarar 1930. Abin tambaya a nan shine, menene silar haifar da wannan al'amari, sannan ƙarshe me ya janyo wa duniya? Amsa: Da farko dai al'amarin ya samo asali ne tun daga shekarar 2000, lokacin da farashin gidaje ya soma hauhawa yana ɗagawa a ƙasar Amurka. Da haka sai mutane suka ce, kai, ai ga dama ta samu, ai kuwa sai kasuwar hada-hadar gidaje ta soma bunƙasa. Mutane suka rinka zuba hannun jari domin suna fatan a nan gaba farashin gidajen zai ci gaba da hauhawa. Kun ga kuwa za a samu riba mai tsoka a nan gaba. Sannan a lokacin sai ya zamana tsare-tsaren da ake bi da hanyoyin da ake na karɓar lamuni domin gina gida ko kuma sayen gida sun yi sauƙi, kamar batun ƙarancin kuɗin ruwa, low interest rates, da kuma sauƙin haraji daga gwamnatin ta Amurka, wanda haka yake wannan a bisa al'ada. Sai kuma batun bayar da lamunin da ake ga gama garin mutane ba tare da cikakken bincike akan mutum ba. Shin mutum zai iya biya ko a'a? Wanda yawanci aka rinka baiwa ire-iren mutanen da ba za su iya biya lamunin. Da haka ana nan ana nan ana haka ana haka, al'amarin ya yi daɗi, bankuna suka ci gaba da haɗin gwiwa ta merger, inda aka tattara tsarin ba da lamunin waje ɗaya, sannan aka sayar da su a matsayin tsarin zuba hannun jari ga mutane da sauran ƙungiyoyi na duniya baki ɗaya. Wannan shine babban kuskuren da suka aikata. Sai kuma wani babban kuskure shi ma da ya faru shine ya zamana hukumomin gudanarwa da kuma hukumomin sa ido na gwamnatocin duniya sai suka yi sakaci, suka gaza sanya ido sosai da lura da kuma bibiya tare da sarrafa al'amuran da ke faruwa a financial industry ɗin. Tafiya da ya ta yi tafiya, farashin gidaje ya ci gaba da hawa. Kullum tsammanin mutanen wannan farashin zai ci gaba da hawa ne yadda ya saba, har ta kai cewa farashin ya yi wani irin hawan ƙawara. Kwatsam a shekarar 2007 sai wasu alamu suka fara afkuwa, wanda na farko sai kasuwar hada-hadar gidajen ta fara yin sanyi, ta fara yin ƙasa, yayin da buƙatuwa zuwa ga karɓar gidajen ya yi rauni fiye da da. Sannan ƙididdiga da alamu suka fara bayyana cewa masu karɓar lamunin nan fa da ƙyar da siɗin goshi fa suke iya biyan kuɗaɗen nan. Da haka Wasu har sai ta kai ga ma an jinginar da gidajen nasu saboda ga kuɗin ruwa yana ƙaruwa kullum. Sannan bankuna suka fara fuskantar barazana, matsaloli a kasuwar hada-hadar gidaje da kuma ƙaruwar asarori da ake tafka da suka danganci tsarin jinginar gidaje, sai suka fara shafar cibiyoyin hada-hadar kuɗi. Bayan an shiga shekarar 2008 ne al'amura suka yi tsamari sosai da sosai, yayin da daraja da kuma farashin gidaje ya rinka sauka cikin tsananin sauri, wanda a ƙarshe kasuwar hada-hadar gidaje ta faɗi warwas, wanda wannan yana nufin cewa gidaje ba su da daraja fiye da da. Saboda wannan dalili ne ya haddasa wasu da yawa ba za su iya biyan kuɗaɗensu ba, wanda wannan ya haddasa cibiyoyi da suke riƙe da waɗannan kadarori waɗanda suka zuba hannun jarinsu a baya suka tafka mummunan asara. Manyan bankuna na duniya a lokacin, ciki har da Lehman Brothers, Bear Stearns, AIG, suka fuskanci matsananciyar matsala ta kuɗi, wasunsu ma a ƙarshe suka yi crashing. Cikin ƙanƙanin lokaci wannan al'amari ya warwatsu zuwa ga sassa daban-daban na duniya. Tsoro da firgici ya shiga zukatan al'umma da cibiyoyin hada-hada kuɗaɗe da kuma bankuna. Don haka kowa sai ya riƙe kuɗin shi ƙamƙam, ya ƙi fito da su. Aka fara jin tsoron kwata-kwata kusantar ma bankuna. Da haka wannan ya bayi zuwa ga duniya ta faɗa mashasharar tattalin arziki mafi muni a tarihin duniya. Saura ƙiris mai afkuwa ta afku game da duniyar kuɗi ta rushe, sai gwamnatocin manyan ƙasashen duniya da kuma central banks suka yi wata huɓɓasa a kan lamarin, inda suka ceci duniyar tattalin arziki daga ɓalɓalcewa gaba ɗaya. Shine ta hanyar baiwa sashen wasu 'yan kasuwa, cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe da kuma bankuna, aka ba su kuɗaɗe da za su iya ci gaba da gudanar da ma'amalolinsu na yau da kullum. Daga bisani, Federal Reserve ta aiwatar da wasu matakai wanda ba a taɓa ganin irinsu ba, don daidaita al'amuran da suka faru da kuma gujewa aukuwar irin wannan a nan gaba. A taƙaice dai, faruwar wannan al'amari ya haifar da mummunan koma baya a tattalin arziki, ba wai a iya Amurka ba, har ma a duniya baki ɗaya. Wanda ƙididdigar da aka fitar na irin mummunan ɓarnar da al'amarin ya haifar ya haɗar da: na ɗaya, asusun bada lamuni na duniya IMF ya ƙiyasta cewa jimillar kuɗaɗen da aka yi asararsu wanda suka yi ɓatan dabo ya tasamma dala tiriliyan 4, wanda a naira za su tashi wajen tiriliyan 3,000. Na biyu, rashin aikin yi ya ƙaru da kaso 10%. Mutane da yawa sun yi asarar aikinsu da sauran abubuwa da dama wanda wannan masifa ta haifar. Bayan afkuwar wannan lamarin, al'ummar duniya sai ta shiga ɗari-ɗari, tsoro da fargaba da kuma rashin yarda game da tsarin bankuna da sauran kamfanonin kuɗi sai ya shiga ran mutane. Suna ganin cewa akwai gyara a tsarin tafiyarsu, wanda suka zarge su da ɗora musu alhakin jefa duniya a wannan hali da aka shiga. Ta haka dai sai buƙatuwa da kuma ƙishirwar mutane ya karkata kan wace hanya ce za su adana kuɗinsu, wadda kuma bata dogara da waɗannan manyan bankuna na gargajiya ba. Ya zamana cewa babu shashin wasu gwamnatoci ko kamfanonuka ko kuma wasu ƙungiyoyin wasu mutane da ya zamana su suke riƙe da akalar jan ragamar duk wasu al'amura. Kwatsam, mutane suna cikin wannan hali ne na ƙishirwar buƙatuwa zuwa ga sabon tsari, sai ga bayyanar Bitcoin. Alhamdulillah. Tambayar mu ta wannan satin ita ce, a darasin Crypto at Hausa, mun zo da tarihin Satoshi Nakamoto da wasu al'amura a tattare da shi. Shin me za ku iya cewa game da Satoshi Nakamoto? Sannan wace irin gudunmawa ya wanza a duniyar cryptocurrency? Tambaya ta biyu game da shi shine, shin ta ɓangaren kuwa kuke zargi wanda kuke ganin shi ne ko ita ce ko kuma su ne Satoshi Nakamoto? Sannan kuma me yasa? A nan nake cewa sai mun haɗu a sati mai zuwa, inda za mu zo da ƙarashen tarihin cryptocurrency, wanda wannan bidiyo na yau kamar sharar fage ce akan shi tarihin na cryptocurrency. Daga nan za mu ɗora kuma bayan haifuwar Bitcoin ɗin me ya faru kawo zuwa yau da muke wannan magana. Ina murna da farin cikin kasance ku tare da mu a wannan channel ɗin Fin Usman TV.